A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin haƙarƙari. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 224, babu da'i, babu da yake magana akan harfin da'i baɗi, yake cewa duk wanda ya mafarkin haƙarƙari yana nuna cewa mata ne, abin da ya faru da haƙarƙarin na karaya ko na rauni ko na lanƙwashewa zai faru a bisa tawilinsa a bisa mata ne. Saboda me? Saboda asalinsu an halicce su daga ainihin haƙarƙari ne, kamar yadda tarihin Annabi Adam ya zo da shi. Duk wanda ya ga cewa haƙarƙarinsa ya lanƙwashe ya kare, matarsa zai saki. Duk wanda ya ga cewa haƙarƙarin shi ya yi kyau, ya yi ƙarfi, ya yi kyau, to matarsa za ta ƙara lafiya, za ta ƙara kyau. Duk wanda ya ga haƙarƙarinsa ya samu matsala, wani lokacin abin hawansa ne zai samu matsala. Saboda me? Saboda matarsa haka take. Duk wanda ya ga mafarkin haƙarƙarinsa ya samu matsala, sun rarrabu da junansu, to mewa ƙila in matansa suna da yawa zai ɗauki wata ya kai ta Kaduna, wata Kano, ma'ana za su yi nisa. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da yanayin wanda ya mafarkin. Ta haka zai zama mafarkin haƙarƙari ya zama alkhairi a gare ko sharri, ko ta zama mafarkin nata ya zama alkhairi ko sharri a gare ta. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.